Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, a wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku bambance da'awar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da Dr. Idris Dutsen Tanshi da kuma Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum game da da'awarsa akan Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga shekarar da ta wuce zuwa wannan shekarar da muke ciki, wanda yanzu kowa ya san Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zagayo. Hasali ma yau aka yi daren haihuwar Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To muna son mu bambance shin da da'awar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da ta Dr. Idris Dutsen Tanshi da ta kuma ta Sheikh Tijjani Guruntum, shin daga wancan shekarar zuwa yanzu shekara ɗaya kenan, shin wace da'awa ce ta yi tasiri? Shi dai Dr. Idris Dutsen Tanshi daga waccan shekarar zuwa yanzu ya yaɗa da'awar cewa Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama mutane kada su yi, abu ne mara kyau. Hasali ma ya jingina cewa gwanda kashi akan maulidin su Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa iyazu billah. Shi kuma Sheikh Tijjani Guruntum ya fito ya bayyana cewa sai sun ga bayan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi shi kuma ya yi da'awar cewa mutane lallai su fito su yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne mai kyau, abu ne mai kyau a yi shi. Saboda haka idan watan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zagayo, lallai mutane a yi gangami, a fito a yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a gaya wa mutane waye Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmansa da martabarsa da sahabbansa da iyalansa baki ɗaya. To yanzu insha Allahu yau shekara ɗaya kenan da irin waɗannan da'awa da ake yaɗawa. Yau an gabatar, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya gabatar da daren haihuwar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin garin Bauchi, kuma dukkanin wa'annan malaman 'yan Bauchi ne. Yanzu insha Allahu za mu kawo muku yacce aka gabatar da wannan daren haihuwa na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a babban stadium na garin Bauchi inda aka yi wannan abu. Za mu gani insha Allahu, shin a cikin da'awar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ƙara haɓaka ta yi ta sanadiyar al'umma da suka yi dandazo suka zo, ko kuma ƙasa ta yi sakamakon su wa'ancan da'awarsu ta danne ta Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, mutane sun ji maganganunsu na cewa maulidi ba kyau, sun ba a zo da yawa ba. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha don ganin wannan maulidi ya kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام alaikum jama'a masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaikum salam.
Suka zo daga wurare, wanda suka zo daga wurare daban-daban, daga cikin gida, cikin gida, cikin ɗaki, cikin gari, cikin anguwa, cikin dukkan ko'ina da ko'ina a cikin ƙasa gabaki ɗaya. Muna muku barka da zuwa. Allah ya saka musu, Allah ya saka musu da alheri.
Amin Maulana.
Ya ƙara muku soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin Maulana.
Allah ya yi muku albarka.
Amin Maulana.
Ya yi muku albarka.
Amin Maulana. Amin Maulana.
Allah ya tsaya muku yadda kuke tsaya mana.
Amin Maulana.
Allah ya yi muku albarka, Allah ya taimake ku.
Amin Maulana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin Maulana.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Amin Maulana. Amin Maulana.
صراط المستقيم.
Amin Maulana.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا
Amin Maulana.
وخاتم لما سبق.
Amin Maulana. Amin. Amin Maulana. Amin.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin Maulana. Amin Maulana. Amin. Amin. Amin.
السلام على المرسلين.
Alhamdulillah. Wa alaikum. Mun gode Maulana. Mun gode. Mun gode. Mun gode.
Alhamdulillah. Na ina zakirin wura Jamal.
Zakiru Sunu.
Masu kallo da bibiyar Yusuf Ɗariƙa TV, takaitaccen jawabin Maulana radiyallahu ta'ala anhu aka samu yanzu haka, inda ya yi takaitaccen jawabi kan wannan maulidi na bana, kuma ya addu'a wa jama'a, ya yi fatan alkhairi, sannan kuma aka yi bayanin cewa wannan maulidi
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah,
illallah, la ilaha
illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Failatul
Kadimi Tijani barazal biza zamani namadallah ta'ala kulla waqtin wa awani. Kadimi Tijani barazal biza zamani namadallah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Allah
Koɗiraimi annabi jotakinaymi matugo Amadu maimi malirayangotoimi matugo gausu zamani. Failatul katimi Tijani barazal biza zamani namadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Wanguki Sheikhu Barhamu mo wala fu waɗi samu ɗuɗɗini golde balamu faftinama bone laamu e zaman gausu zamani.
Failatul katimi Tijani barazal biza zamani namadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Suuda wallina e ɓimɓe koto e zamba yamɓe zikiri ɗon tabba batumɓe koɗe boɗɗeji e tamɓe gonga wangi e iyani.
Failatul katimi Tijani
Ga taro dai, taron masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, taro iya kallon ka, taro ne masaka ba masaka tsinke, mutane da aljanu duka ana tare a nan gurin, gurin soyayya, nuna soyayya da farin ciki na wannan rana da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalli taro, iya taro.
Joni bo sey eɓe jippo gaye maɓɓe eɓe jippo dina meɗen eɓe jambo kono hofti eɓe sappo juuɗe maɓɓe e Tijani.
Failatul katimi Tijani barazal biza zamani namadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Jangaror maako ɓe maje modina ngarati ba maje non bo tuuleji e tanje sebo Arafatu e hijje hijja juro adanane.
Failatul katimi Tijani barazal biza zamani
Istigfaru, ndaaru nder deftere Gaffaru, e hadiiseeje Muktaru, anndo a ɗowti biyani.
Failatul Katimi Tijani barazal fi za zamani, nahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Jirgo jirgi ngam salatu, yaadu mota ngam salatu, ndaaru nder yimre salatu, anndoya goonga salatu, wangina nder azamane.
Failatul Katimi Tijani barazal fi za zamani, nahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Hoore fowtinama dongal, kosɗe fowtina jahangal, sirri suddama bakolngal, komi fuu weli babangal, e zamana gawsu zamani.
Failatul Katimi Tijani barazal fi za zamani, nahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Tawi zaman nasara, kuuɗe ɗe fuuɗe nasara, sey mi wi ma dara dara, ta jaɓa gaɗa asara, nuɗɗinoy ɓi adanani.
Failatul Katimi Tijani barazal fi za zamani, nahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
إنما العزة لله ورسوله ولله, jiɗɗo keefeero ni walla, mo ɓuri julɗo mo Allah, nafikiijo a ƙawane.
Failatul Katimi Tijani barazal fi za zamani, nahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Sheikhu Barhama walijo mo geɗal fu waraliyo, jongo muɗum gataɗanjo, to waɗi imanu ɗoyo, mokkitay nare ko janane.
Failatul Katimi Tijani barazal fi za zamani, nahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Munkiri umi nasara, yo wi'ay zaman nasara, defte mangi tokoɗa, darɗo
Nasara ji uwani.
Alhamdulillah, jama'a, sai a ce alhamdulillah. A ce alhamdulillah. Ba mun ce maulanmu Shehu ya zo nan, ko daga gida ya mana addu'a ya isa, bare ya zo da kansa muka gani, sai mu gode wa Allah. Yanzu kamar yadda aka saba, shehi zai shiga ya huta, sai a ci gaba da maulidi kuma har lokacin sallah asuba. Insha Allah muka yi sa'a shehi ya sake fitowa ya mana addu'a. Saboda haka shehi yana ta a ci gaba da salatul fati da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Albarkacin wannan dare duka bukatu Allah ya biya, duka masifu Allah ya yaye, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shehi zai addu'a, kowa ya saka niyyar shi, sai kuma a ci gaba da maulidi. Allah maimaita mana. Amin, amin.
Kowa ya sa niyyarsa.
Amin, amin.
Amin.
Failatul Katimi Tijani barazal fi za zamani, nahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Failatul Katimi Tijani barazal fi za zamani, nahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Allah nane woni mo hande, miɗo andi mo mi hande, da mo halfini ma hande, to geɗeji fu e sende, jungo ma gawsu zamani.
Failatul Katimi Tijani barazal fi za zamani, nahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Lamiɗo gawsu to maɗa, juuɗe am wamti to maɗa, tebbina juuɗe ɗe maɗa, ngajana min moƴƴe maɗa, ngam ɓural Shehu Tijani.
Failatul Katimi Tijani barazal fi za zamani, nahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Ete an fu waɗa andi, to mi wangin, to mi somdi, darana dan a andi, to mi wartirde ba somdi gida, gawsu zamani.
Failatul Katimi Tijani barazal fi za zamani, nahmadullah ta'ala kulla waqtin wa awani.
Fitan baba ya terede mo ina kuuɗe e ɓerɗe, mi rufiɗe hoocu ɓelɗe, nanina min bolle belɗe, yarinam sirru masani.
Failatul نحمد الله تعالى كل وقت وآن.
Annabiijo men wi'ima, war ko ngiɗɗa yottaniima, debbo ɗon maako amima, ɗum haajeeji je alama, Ɗahirul Kadimu Tijani.
Failatul Kadimi Tijani barazal fi za zamani, نحمد الله تعالى كل وقت وآن.
Annabiijo men wi'ima, war ko ngiɗɗa yottaniima, debbo ɗon maako amima, ɗum haajeeji je alama, Ɗahirul Kadimu Tijani.
Failatul Kadimi Tijani barazal fi za zamani, نحمد الله تعالى كل وقت وآن.
Sheikhu Barhama mo Kaula, Sayyidi Ali Kaula, Sheikhu men Hadi mo Kaula, Abubakar Sirundi Kaula, Sidi Yahya Tijani.
Failatul Kadimi Tijani barazal fi za zamani, نحمد الله تعالى كل وقت وآن.
Wa Hasan Ahmadu Shama wa Shaykhani wa summa Ale Ibrahima umma bihi mutashifu umma wa timanna bi sani.
Failatul Kadimi Tijani barazal fi za zamani, نحمد الله تعالى كل وقت وآن.
Sheikhu en men ɓe mi nassa, ko ɓe Gana, ko ɓe Hausa, ko Zabarma en ɓe Asa, to ɓe keedi fuu ɓe nassa, ɓe ngiɗo yimɓe zamani.
Failatul Kadimi Tijani barazal fi za zamani, نحمد الله تعالى كل وقت وآن.
Sey mbi'en salatu Allah, ɗum ɗo naɗo Allah, alo en sahabo Allah, yarda awliya o Allah, ɗum ngam hurma Tijani.
Failatul Kadimi Tijani barazal fi za zamani, نحمد الله تعالى كل وقت وآن.
Sarafuddini nde tonga, lewru Shabana e jenga, jimɗo nde Ɗahiru jenga, na faɗa dañorde tonga, Bauchi ngam keɗima Tijani.
Failatul Kadimi Tijani barazal fi za zamani, نحمد الله تعالى كل وقت وآن.
Sarafuddini nde tonga, lewru Shabana e jenga, jimɗo nde Ɗahiru jenga, na faɗa dañorde tonga, Bauchi ngam keɗima Tijani.
Failatul Kadimi Tijani barazal fi za zamani, نحمد الله تعالى كل وقت وآن.
Yimre timmi Allah jamde, Allah am jaɓande jamde, yennude kowa e ɓernde, dursande irgande jamde, yende man toygo Tijani.
Failatul Kadimi Tijani barazal fi za zamani, نحمد الله تعالى كل وقت وآن.
Alhamdulillahi e yimre, ani inde nde yimre, jiɗɗo nanki inde mayre, heɗanoyam inde mayre, Failatul Kadimi Tijani.
Failatul Kadimi Tijani barazal fi za zamani,
نحمد الله تعالى كل وقت سيدنا محمد رسول الله صلى الله.
وآن. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Alhamdulillahi, za a ci gaba da maulidi, wato karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya albarkace mu da kafafen watsa labarai kamar irin su Ɗariƙa Media, a Ɗariƙa TV, wanda suna Nuna live kuma muna kyautata zaton za mu kwana da su sai an ga komai da aka gudanar a nan insha Allah. Albarka Rediyo, Allah ya saka muku da alheri. Khadimul Faida Media, Allah ya saka muku da alheri. Akwai Sarki Zaki, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Muna ta samun saƙonni daga gidajenmu cewa duk abin da muke gudanarwa a nan kamar suna nan. Saboda haka ba ƙaramin ɗauke nauyi kuka yi wa wannan taro namu ba, har muka ci nasara mun gabatar da gaban farko wanda shehi da manyan bakinsa duka sun fita. Yanzu za mu ci gaba da karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mashahurin mai tarihin nan da kuka sani muna kwana da shi kullum a nan. Za mu fara bashi, Allah ya ƙara masa lafiya. Yaya malam zai fara karanta mana wannan tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah haka bi da bi da bi har za mu kai ga wayewan gari, inda za a yi saukoki da addu'o'i na rufe wannan taro. Saboda haka yanzu manyan bakinmu ne muka sallama, amma mu muna nan za mu ci gaba da gudanar da wannan maulidi insha Allah. Akramakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، لو جاءتك كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله بنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري تحتها الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan mutane suke nan, alhamdu alhamdulillahi. Mu ƙara cewa alhamdulillahi. Mu ƙara cewa alhamdulillahi. Mu ƙara cewa alhamdulillahi. Wannan zama da aka yi da taron nan gaba ɗaya kallon fiskan Maulana Shehu Tahiru ne ya tara mana, wallahi ya isa wannan taro, alhamdulillahi. Saboda haka mu ce alhamdulillahi. Mu ƙara cewa alhamdulillahi. Mu ƙara cewa alhamdulillahi. Allah ya ƙara shi wannan lafiya. Allah ya ƙara ja mana kwanansa. Allah ya ƙara masa yarda da nasara albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga shi dai duk wanda ke irin wannan taro ya san lallai akwai sirrin da ya tara taron, shine soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shine irin wannan aiki da shi suka yi ta cusa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da safe a zukatanmu, muka zama haka daga an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wajen jikinmu ya amsa, saboda an riga an mana wannan tarbiyyar. Allah ya saka musu da alheri. Wannan taro na wani soyayyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, inda kullum ciwon yake fada cewa duk wanda ka ji an gayyace shi zuwa wajen maulidi ya ce na ƙi ba zan je ba, ayya ba shi ya ƙi ba, an ƙi ne, Allah ne ya ƙi. Abinda Allah yake bayarwa yi wannan zama ne Allah bai shirya ya bashi ba, saboda haka ba zai zuwa balle ya ce ya zo ba bashi ba, sai ya ƙi zuwa. Amma sai ya yi wani sabilat saboda kaza saboda kaza. Da za ka bi rayuwarsa ko za ka samu irin wannan abin da yake su zaka ya zuwa maulidi ya irin su ba iyaka. A ce rashin rabon samun abin da ake samu wajen maulidi ne ya sa bai samu, Allah ya hana shi ya zo. Ashe mu da muka samu Allah ya ba mu ikon zuwa, sai mu ci alhamdulillah, mu gode wa Allah, mu ci alhamdulillah. Kuma da wannan zama da aka yi za a zo a zauna ne a yi shiru, ba a ce komai ba, a ce don wa aka yi don annabi Muhammadu ne, an samu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don duk abin da yake na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ai yadda shi yake faɗa, wai da wani zai leko nan ya ga taron mun nan sai ya tambaya ya ce wayan nan kan me suke yi ne? A ce masa suna maulidin manzon Allah ne. To maulidin manzon Allah suke yi, me maulidin? A suna taruwa ne su kwana suna ambata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah misali sai ya ce wannan taron musulunci ne? Shehu ya ce sai mu tambaya, anya mai tambayar nan ko musulmi ne? In dai wanda ya ga taron mu mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ya tambaya wannan taron musulunci ne? Shehu ya ce sai mu tambaya, anya mai tambayar nan ko musulmi ne? Ashe rabo ne yake sa a zo irin wannan taro. Duk wanda ya halarta wannan taro rabo yake da shi a wajen Allah, shi yasa Allah ya bashi ikon halarta. Da haka muna fata duk abin da Allah yake bayarwa irin wannan dare Allah ya bamu albarkata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk alherin da Allah yake sauka a cikin dare, cikin wannan dare Allah ya keɓance mu da shi albarkata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye dukkan sharruka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda nace da zama za a yi kawai a yi shiru a nan, to an yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ballantana ba zama kawai a yi shiru ba. Yau alhamdulillah mun zo mun ga fiskan shehu a wannan zama, mun ga shehu namu, mun ga fiskansa. Allah sallallahu yake cewa akwai wasu bayin Allah da ka ga fiskan su ka san masa idi, ba za ka sake zama shaƙi ba har abada. Kashe inda wannan kawai ka zo ka yi ya fi ƙarfin a ce kawai ka samu abin da ake nema. Ballantana in aka zo aka zauna za ka ji karatun Qur'ani, duk karatun Qur'ani ibada ne. Za ka ji karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne. Wani karatun Qur'ani shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ake jin Qur'ani a bakinsa. Amma wata ran don ma mu samu sai ya ce wani sahabinsa ka karanta mun Qur'ani in ji. Ya ce ya Rasulullah, ya za in karanta Qur'ani ba ta aka saukarwa? Ya ce yau ni ma ina so in ji shi daga wani na ne, karanta mu in ji. Wannan sahabi ya kama karatu, ya kama karatu sai ya zo cikin zotin nisa'i. Sai da ya zo inda Allah yake cewa fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Manzon Allah sai hawaye sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbuka hasbuka hasbuka. Ashe da za ka zo waje don ka ji karatun Qur'ani in ta bayu ka ji daɗi ka yi hawaye, ka yi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan haka in an zo wajen maulidi bayan jin karatun Qur'ani za a yi sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake kira sunna a wajen malaman tashri al-aqwal wal af'al wa taqrirat. Abin da manzon Allah ya faɗa ya zama sunna, abin da ya aikata ya zama sunna, abin da aka aikata a gabansa bai hana ba ya zama sunna. Wannan shine kafin tarihin sai. Dama abin da ake a cikin tarihin nasu kenan, ya ce ya yi an yi kaza a gabansa. Ashe gaba ɗaya wanda ya zo wajen maulidi ya zo makarantar sunnonin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan wannan an Wajen maulidi za a yi tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jin tarihin manzon Allah dole ne sallallahu alaihi wasallam. Don in ba tarihin sa ba, shine wanda Allah ya ce ya sa mana shi a gaba mu yi koyi da shi. Da karka da bisa sanin ka jama mana kawai kan Allah kasira. To Allah wanda aka ce ka yi koyi da shi, in ba ka yi tarihin sa ba, ya za ka yi koyi da shi? A ce dole musulmi ya yi tarihin manzon Allah zai samu ya koyi da shi. Sannan bayan wannan, in zo wajen maulidi za a ji yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin abin da masu taliya suka yi, irin abin da masu ishirina suka yi, wanda za a yi gaba su alburda, duk da yi za a kai tarihi, wato waƙe ne yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne maƙiya suke cewa wai ana wuce iyaka, wai ana kai manzon Allah inda Allah bai kai shi ba. Wai dan uwanmu ya je wani maulidi a ƙasar Adamawa, sai aka yi hagu da yawa da shi, sai aka ce masa wai abin da yake sa ake suka maulidi, a wajen maulidi ana kai manzon Allah ne inda Allah bai kai shi ba. Sai ce ai ya zo gidan sarki kenan, da aka yau sai ku zo mu zauna da ku, ku gaya mana iya inda Allah ya tsaye da shi don mu daina wuce wajen da shi. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba inda Allah ya da shi, in ne hakan Allah ne ya wuce kowa, ya wuce komai sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka yi Isra'i da Miraji da shi ma don ya nuna mana wane annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A masu mazauna ƙasa, in aka ce ma wuta ka ƙasa ba kamar annabawan Allah girma a wajen Allah. To an tara masa annabawan gaba ɗaya a daren Isra'i da Miraji. Manzon Allah yana ba da labari ya ce Jibril ya gabatar mun da su, sai ya ce mun babana Adam, babana Ibrahim, amma duk sun ce dan uwana wa dan uwana ne. Sai aka ce za a yi sallah, ya ce sai dai tsammanin za a sa babana Adam ko babana Ibrahim sallah, amma sai aka ce ni dai ni ne zan wuce in yi sallah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe shi ne imamul anbiya wal mursalin gaba ɗaya kenan sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk masu a ƙasa Muhammadu ya fi su. Ba nan ba aka ce a yi miraji ma a ga halittun sama ya suke wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tafiya sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai, aka samu Annabi Ibrahim a wajen. Aka yi Sidratul Muntaha, Jibrilu ya tsaya, manzon Allah ya tsaya, ya abokin tafiya ya tsaya, ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ni ma na zo iyaka na ba na iya wuce nan. Maza ya za ta daman ni dan aika ne, an ce in kira kai na aikin ya kare. Allah da ya ce in kira kai shi ya san da zai yi da kai. Manzon Allah yi sai rafraf yana tura ni. Tun ina jin alƙalma suna rubuta ma Kano ma ya kunu. Har na je inda ba kowa daga Allah sai ni ne zan ne Muhammadu. To da Allah mai cewa ana wuce da manzon Allah inda aka Allah ya ɗaya da shi, gashi nan dai ya wuce Sidratul Muntaha ma. Abinda ba a za ka yi Sidratul Muntaha wai magarya tukewa, amma fa ba Muhammadu ba. Muhammadu kan ya wuce wajen sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yake cewa li waqtu ma Allah, ina da lokaci tsakanina da Allah. Komai isan manzo don manzanci, komai isan mala'ika don kusanci, bai san halin da nake ciki da Allah na lokacin ba. Ashe kenan yana da lokacin da ba a yi da san wannan halin da yake ciki. To dan Allah ya ce ka yi manzon Allah wajen me zaka ce? Ba wanda ka sani a wajen ka balle ka yi shi. Shi yasa shi Ibrahim Allah ne ke cewa in dai kace manzon Allah, halittar Allah, bawan Allah, shugaban halitta gaba ɗaya, duk abin da ka ga dama ka faɗa, kar ka yi tsoron kafirci. Don ba ka kai shi ma inda Allah ya kai shi ba, balle kausa da sallallahu alaihi wasallam. Don yi manzon Allah, in ka san shi yanzu cikin sakan ɗin nan, sakan ɗin gaba ya wuce wajen. In ka san shi yanzu ga wannan sakan ɗin, to sakan ɗin gaba ya wuce wajen. Don tsakanin su da Allah ba a tsaka ba ne, yuɗika. Kullum Allah yana bashi, kullum Allah yana bashi, duk sakan Allah na ƙara masa girma sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ashe
Masu cewa wai ana wuce da manzon Allah ana kai shi inda Allah bai kai shi ba, ai ba su san maganar wa ake ba, maganar Annabi Muhammadu ne Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan din ma shi ma sunna ne, ka zauna ka yi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnan manzon Allah ne. Suna samu sani suna ana tsora kan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban manzon Allah cikin masallacinsa, su yi ta rera yabo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai malamai suka ce idan ma ka ji yabon ka ji daɗi kai irin kyauta manin da ake yin nan, shi ma sunnan manzon Allah ne. Wata ran mawaƙi Sakabu ya zo ya rera yabon gaban manzon Allah, manzon Allah ya ji daɗi yabon da yake, ya cire budar ya ɗora masa. Ashe in ka ji ayyukan manzon Allah ka ji daɗi ka yi kyauta ma sunnan manzon Allah ne. Sannan Allah masu cewa maulidi bid'a ne kam ina suka samo wannan kenan? Duk abin da ake wajen maulidi sunnonin manzon Allah ne, amma dai sai mai rabo yake samu. Don taron da aka yi don karatun Qur'ani kawai ma ya isa. Taron da aka yi don karatun hadisi sunan manzon Allah kai shi ma ya isa. Taron da aka yi don aji tarihin manzon Allah ya isa a wajen Allah. Taron da aka yi don aji manzon Allah ya isa, balle an hada su gaba ɗaya tare ana yi. Ashe sai mai rabo ne zai aka yi wa taron. Mun gode wa Allah da Allah ya karanta da wannan rabo, Allah ya saka shi mu da alheri. Wallahi jagorori muka samu nagari, shi yasa muka samu nan, mun gode wa Allah, Allah ya saka mu da alheri. Yau ba zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shekara 10 bane, ba shekara 100 bane, ba shekara 500 bane, ba shekara 1000 ne, wajen shekara 1500 ake nema sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a Makka, ya shekara 40 Allah ya aiko shi, ya shekara 13 ya sada aika a Makka. Wani abu ya sa dalili ya kaure Makka ya koma Madina ya yi hijira. Allah ya saka shi mu da alheri. Yace da manzon Allah ya zauna a Makka har ya ƙare zamansa a Makka, daga Makka ya kaure koma wajen Allah, da ya dan uwa musulmi ya je aikin haji ko umra sai ya rasa ya zai, sai ya rasa ya zai. Ka je Makka, ga gidan manzon Allah a garin, ga Ka'aba a garin, ina za ka tare ka zauna? Za ka je ka zauna ne a Ka'aba kamar gidan manzon Allah? Shehu ya ce in kai ya ga misalinsa kamar ka je sito ɗiban kaya amma ka manta mabuɗi a gida, me za ka ɗauka? To Allah, manzon Allah ya ce Allah muti wa nasu. Allah ne mai bayarwa, ni mai ran, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan in Allah zai bayar, mai raba ne Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. In ba ka tare gidan manzon Allah a Makka waje kama ba, to ba kai da wafi ba. Shine Allah ya zama mana hikima cewa manzon Allah ya kaura ya koma Madina. Shehu yana cewa ya yi kai koma Madina don a nuna maka kar ka yi tsammanin Makka ce ta bashi girma. Kar ka yi tsammanin da ya zana Makka ya zage, a'a, a nuna maka Makka ma shi ya ba ta girma. Bari ya bar Makka ya koma wani ƙauye da ake cewa Yasriba. Daga nan da manzon Allah ya taka wannan gari, wannan da ake cewa Yasriba, daga taka manzon Allah wannan gari sunan gari ya canja, ba Yasriba, Madinatul Rasul. Yau in ka samu an ce Almadinatu an yi shiru, sai Madinan manzon Allah. To bana da kowansa Madina shekara 1445, in ka ɗauko 53 da maka ka ɗora, zai baka bana da zan manzara irin wannan rayuwa shekara 1498. Shekara 2 kawai ya rage a ce 500, amma ga manzon Allah mun same shi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake samu na samu manzon Allah mun samu, alhamdulillah. Kamar yadda aka faɗa dai, sharaf idon mai gai wasu sabansa shi ne samu ba, amma wanda ya zo zamanin manzon Allah ya gani shi bai samu abin da muka samu wannan ba, shi ya makara, mu ba makara ba. Don mun samu manzon Allah, mun samu, mun yi iman shi, mun sauyi. Ka ji dai albishi da aka rama har yana ba labari muna zuwa a bayan sallallahu alaihi wasallam. To ashe yau in ba don mun samu wannan jagorori ba, da an manta abubuwa, amma samun wayannan jagorori ne suka mai da mu kaman ga mu ga ne wani ma rayuwa da sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muke gode wa Allah
Da wannan kyauta da Allah ya mana, ya da wannan jagorori bayan sahabbai sun kare. Shehu kullum na gaya ma Allah saka shi da ne cewa wato da manzon Allah aka haife shi sai ya zama kamar alfijir ya keto, da aka aiko shi kamar rana ta fito, da ya bari wannan rayuwa Allahu Akbar kamar rana ta bai sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake akwai sauran sahabbansa sai ya zama kamar hasken da yake tsakanin faduwar rana zuwa duhun dare, da yake akwai ɗan sahabban suna haskawa. Bayan sahabbai sun kare duhu ya shigo, to yanzu sai inda barbau na neman haske, wani ya samu aci balbal, wani ya samu fitilan kwai, wani ya samu toci, wani ya samu janareto, wani ya samu nepa, wani kuma ya samu sola. Kowa gwargwadon karfinsa gwargwadon abin da ya samu. To haka waje suka zama, Allah ya saka wa alheri wajen nemo hasken manzon Allah nan, suka zage dantse wajen da cewa dai wannan haske dai kai a rabu da shi. Komai bacin zamani dai a samu wasu mazaje sun ba da kansu wannan hasken manzon Allah dai za a same shi. To yau suka fara inda na fara misaltawa da mai ati balbal, shi mai ati balbal fa in wuta in haske na haskawa, ko da yake malam suna cewa ba da atiba ba ake farawa ba, da gaushin wuta ake farawa. Shi gaushin wuta ya yadda zai nuna maka kansa, amma bai maka alƙawarin haska maka wani ba. Ba ka samu wasu bayan Allah lokacin da abun ya rikice don bayan sahabbai sun ƙare, abubuwan suka lalace, ya zama wanda zai zauna kujerar a ce shi ne amir muminin ma shi ne amir. Ya zo duniya ta lalace, da aka samu wasu bayan Allah suka ba da kansu ana kiran su halu ubbani. To yanzu ne ko kowa lalace ba su lalace ba, suka faɗa jeji ba su kuma sai bautar Allah don gudun duniyar ta riga ta lalace a lokacin. To daga nan sai ya zama wani suka ce ai bayan ka gyaru ka gyara wani kuma, gyaran kai kaɗai shi ne wajibi, ka gyara wani ya fi a kan kai kaɗai, ga gyara wani kuma shi ne ake nema. So ƙara himma suka zama kamar a ci balbal, shi kuma in yana ba da haske in iska ya zo ba shi ma sai da hali. Wani suka wuce na suka samu fitilan bai an yi maganin iska ya ta kashe wutar, amma shi ma in kerosin ya kare sai yadda hali ya yi, madadi ya kare kenan ya tsaya iya inda ya tsaya. Daga nan aka samu suka ci gaba suka samu kaman janareto, aka samu suka ci gaba aka samu kaman neba, aka samu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shi tun da safe ya zage dantse wajen neman dai abin da ake samu wajen manzon Allah nan sai ya samu shi. Tun shekaransa 7 ya ci manzon Allah ya zo da shi. Ya shiga dai neman tafsirin Qur'ani don shi ilmomin da aka tsara addini duk da aka karanta wannan ana karantawa ne don neman fahimtar Qur'ani. Me Allah ya ce, ya za a yi abin da Allah ya ce, wani aiki Allah ya so a masa. Duk abin da aka karanta na ilmomin addini wannan ake sa fahimta. Sai da sai ya shiga wajen fagen neman fahimtar wannan Qur'ani. Kai da kai shekara 21 duk ilimin da ya kamata malami ya karanta a ce masa malam tun da ni hadisi da lawan.
To alhamdulillah ‘yan uwa, taron maulidin daren haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan aka kalla aka kuma gani kuma aka ji, wanda a Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya shirya a cikin garin Bauchi. To shin a nan ‘yan uwa, da hawar Dr. Idris Dutsen Tanshi da kuma ta Tijjani Guruntum da kuma da'awar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, shin wacce ce ta yi tasiri a cikin shekara ɗaya? Kamar yadda muka faɗa a farko, Sheikh Tijjani Guruntum ya tafi cewa sai sun ga bayan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Dr. Idris Dutsen Tanshi shi kuma ya yi wasu kalamai wanda ya jingina a kashi a game da wannan maulidi, sai nuna ta jama'a cewa kada a yi ba kyau.
Inda Sheikh Dahiru Usman Bauchi kuma ya shela ya kira ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai a fito a ci gaba da yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abu ne mai kyau. To a yau shekara ɗaya kenan, kuma gashi Sheikh Dahiru Usman Bauchi an ga ya ce ya gudanar da wannan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallama na daren haihuwa. Shin jama'a, da Allah muna so mu ji ra'ayinku a comment. Da da'awar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da da'awar su wa'annan su Dr. Idris da su Guruntum, wacce ce ta yi tasiri? Muna so mu ji ra'ayinku a comment. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kashe mu muna musulmai, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.